أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan ƙara ba da bayani akan jaddada muku abin da ya kamata ku sani akan halak, wato taruwa madarasa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga wani hadisi mai ban mamaki a cikin Imamu na Ahmad na 8689. An ruwaito shi a cikin Buhari da Muslim da sauran littattafai. Birin karanta maku. حدثنا يحيى ابن أبي بكير ثنا زهير ابن محمد عن سهيل ابن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن لله عز وجل ملائكة فضلة كفضلة يتبعون مجالس الذكر، يجتمعون عند الذكر، فإذا مروا بمجلس علا بعضهم على بعض حتى يبلغوا العرش، فيقول لله عز وجل لهم وهو أعلم: من أين جئتم؟ فيقولون: من عند عبيدي لك يسألونك الجنة ويتعوذون بك من النار ويستغفرونك. فيقول: يسألوني جنتي هل رأوها؟ فكيف لو رأوها؟ ويتعوذون من النار جهنم، فكيف لو رأوها؟ فإني قد غفرت لهم. فيقولون: ربنا إن فيهم عبدك خطأ فلانا مر بهم لحاجة له فجلس إليهم. فقال الله عز وجل: أولئك جلساء لا يشقى بهم جليسهم. To wannan hadisi yana da muhimmanci, kamar da nake ce maku. Tilas mu fahimci rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa da manzanni. Shine usul ɗin cetonmu, ceto daga duk wani abu wanda muke fata Allah ya kauda mana shi. Akwai shekaru 13 a Makka, akwai shekaru 10 a Madina, akwai umra da hajji da Fatahul Makka, duk a Makka aka yi su. Wannan ya gwada cewa ya kamata mu san shari'a wadda aka yi ta lokacin umra guda huɗu ko guda biyar da Fatahul Makka da kuma hajji. Ba shari'a ce ba a Madina. Majalisa da nake so ku fahimta ita ce majalisa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, inda aka shimfiɗa shari'a. Bai da makaranta a Makka, don saboda Makka ba wurin shari'a ne ba, wurin gwagwarmaya ne. Yaya Allah yake? Me yasa kuke bauta ma wani ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? To ku ba abin da kuke, ku zo ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shine fa abin da aka yi shekara 13 ana ba da bayani a Makka. Wannan kuma ita ce Attaura da Injila. Wannan majalisa da nake so in ga In ba ku bayani a kanta kuma in jaddada muku ta Madina ce kamar da nake cewa. Nan an ruwaito cewa mala'iku, kamar yadda kuka sani, Allah ma yana sokowa ma bayan 12 rana, bayan 12 dare, yana cewa ina masu so in gafarta masu, me suke so ku tambaya in ba ku shi. To ga mala'iku suna majalis a zikir, zikir tunataswa, zikir an tunatas da kai, zikira. To akwai larabci, larabci yana da wato ba a ƙure shi sai dai ya kada ka. Wanda an ce zikiri tunataswa ce. Suna yawo suna ganin waɗanda suke zikiri. Kuma sai su huce har zuwa al'arshi, sai Allah tambaye su, aina ji'tum, daga ina kuke? Sai su ce a'a, mun je ne mun ga waɗansu bayanka suna tambaya aljanna kuma suna neman tsari daga wurinka na wuta, kuma suna neman ka gafarta masu ayyukan da suka yi, ka rufe su, kada ka buɗe ma kowa da kowa ya gani. Sai Allah ya ce bayina sun tambaye ni aljanna tawa, shin sun ganta? Kaifa walau ra'aha. To jama'a musulmi, wannan fa ba ƙaramin hujja ce ba wadda Allah ya bayyana mana da saboda mu fahimce ta. Kaifa walau ra'aha, yaya wannan abu tambayar da suke yi za ta zama idan da sun ga wannan aljanna da idonsu? To wannan shine muke kira practical. Waɗanda suka yi ilimin kimiyya sai sun ga abu practically, jaharatan, zahira, zahira akan ilmal yaqin. Akwai zahir jaharatan kuma akan ainal yaqin. To mu muna magana ne akan ainal yaqin. Zan maimaita muku wannan cassette, wannan bidiyo. Kun ga inuwa tana kallon yamma. An gaya muku cewa idan inuwa na kallon yamma, shimfiɗar Aqil ibn Abi Talib, wannan inuwa ta rufe ta gaba ɗaya. Umar ibn Khattab zai fito ya sallar Juma'a. To wannan shine abin da nake nufi ku fahimta. Fa kaifa law ra'aha, law ra'auha. Ya za su yi inda sun ga aljanna da idanuwansu? To ba su gani ba, amma sun tambaya. To ku ba ku gani ba, kun gani amma ba ku san ma'ana ba. An gaya maku kun ce ba haka ne ba. To ina hujja ku ranar tashin kiyama? In ka ce za ka yi istighfari, wane ne shugaban istighfari naku in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usuhum wa ra'aytahum yasudduna wa hum yastakbirun. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin. Wannan fa sura ce ta munafukai. An ce ku dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi zai neman ku gafara, sai kuka girman kai. An ce ga yadda manzon Allah yake sallah, kun ce ba haka ne ba. Ku fasikai ne? To ku bi sanin 'yan uwana musulmi, 'yan tsohuwar kasuwa da masu jina.
Laula law ra'auha, haka ma wuta. To, abin da nake so ku gane cewa shi wannan bawan Allah ba ya sunan shi ba, amma ya yi kuskure, ya yi laifi, ya da zunubi. Sai marra bihim, sai ya je yana tafiya. Za shi wani wuri, me yake nema? Kila na neman duniya. Sai ya zauna ya ji abin da suke cewa. Sai suka gaya, sai Allah subhanahu wata'ala da ya ji wannan daga mala'iku, sai Allah ya ce ula'ikal jalasa'a ko jalsa'a, irin waɗannan wuri inda ake zuwa ana taruwa, la yashqa bihim jalisahum, in suka zauna suka ji abin da ake yi, to ba shakka su ma sun samu ceto. Shin Makka ne ko Madina? Ba wannan ba Madina ake nufi ba, ba Makka ake nufi ba, Madina ake nufi. Wurin gafara kenan Madina, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan. Kuma abin da nake so ku gane cewa babu sauran fawai ba a sani ba, an sani ne an ƙi bi. Ga wani misali, lokacin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, waɗannan sahabai, don Allah don annabi mafahimce su, ba su da girman kai, su a kullum su jahilai ne, ba su sani ba. Amma ka gaya musu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya aikata, za su bi. Kullum su jahilai ne, ba su sani ba. Amma ka gaya musu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in kai kana takama kana da ilimi, za su bi ka, sun baka da kai da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka zo za a manzon Allah wanka, suka ce bai gaya mana yadda za a mashi wanka ba. Za a mashi wanka, suka ce bai gaya mana ba yadda za a mashi wanka. Don Allah ina iyawa, ina ilimi? Kusan abin da ya faru, sai Allah ya sa su nu'asan, ya ga shahumul nu'as, kowa ya gingadi. Sai Allah ya masu wahayi ba tare da manzon Allah ba. Ku mashi wanka tare da tufafin da ke cikin jikinsa, kada ku cire mashi tufafi. Shin wannan wani abu ne gaya wanda ya rage maku ku ji tsoron Allah, ku san cewa fa ilimin nan fa lalle ilimi ne wanda yake idan kana so da imani Allah zai gaya maka shi, zai maka ilhami. To amma ban yi tsammani ba yanzu akwai wani ilimi wanda za mu nema a ce wai sai Allah ya sake maimaita wannan abu, ya riga ya ƙare. Wallahi ku bi sannu. Sai Qurtubi ya ce fa kaifa law ra'aw jannati, hadha yadullu ala anna lil ma'ayana, anna lil ma'ayana, ga duk wani abu wanda yake ainihin ne ana gani. Kamar yadda na ce, mu da muka yi karatun zamani na kimiyya mun san gaskiya, kuma ita ce muke cewa wakila man rak ina likitan ziyada ne, ƙari ne, maziya alal ilmi fil tahqiqi wal wuduh. Yanzu don Allah ba ku san rana ba tana gabas, inuwa na yamma? Ba ku san abin da ake nufi ta rufe wannan shimfiɗar gaba ɗaya? Ba ku san, kun san lokacin da wannan abu ya faru? Ba ku sani ba. Amma na sani zan gaya muku, ba za ku yadda ba.
Wannan hadisi na Aqil ya faru ne lokacin da masallacin Manzon Allah ya cika, da Umar ibn Khattab ya ƙara masallacin Manzon Allah. Ku je ku diba ku gani a cikin ilimi. To lokacin da wannan abu ya faru, sai Aqil ya ba da tabarmarsa a sa wannan abin na garbi jidal garbi don saboda a zauna a yi sallah. Ba lokacin Manzon Allah ne ba, ba lokacin farkon shugabancin Umar. Na tsammanin shekara na 6 ne Umar ya ƙara wannan masallaci, ba lokacin Usman ne ba. So ashe wannan hadisi ɗan lokaci ne kaɗan, watakila duka wata 6 aka yi ko wata 3 kafin a gama wannan ƙari na masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin nan babu, sai kuma aka bari. Ashe kun gani kenan shi ilimin nan akwai dalili na komi da komi. Shi ne muke cewa kusan asbabun nuzulun ɗin hadisai. Ba kurin ba a gaya maka hadisi kurin ka ce wa kai kai baka san dalili ba. To idan akwai wannan dalilin shi kenan, kaga kenan akwai dalili biyu. Dalili dai na farko dai na ba wuri a cikin masallaci sai an fito waje, ko sai an hana sallah a waje in akwai wuri a masallaci. Sannan kuma sallar juma'a ana yin ta lokacin da inuwa take yamma ba tana gabas ba. To wannan shine abin da Qurtubi ya ce, fa kaifa law ra'aw jannati hadha yadullu ala anna lil ma'ayana ziyada maziyya ala ilmi fi tahqiq wa wuduh, fa inna ha'ula'i alqawmi mudhakkirina lil janna wan nar kanu alimina bidhalika, wa ma'a dhalika fa inna Allah ta'ala qala fa kaifa law ra'awha, ya'ana law ra'awha li hasali min al-yaqin wal tahqiq ziyadatun ala ma indahum litahsil hadhihi ziyada. Sa'ala Musa alayhi salam ru'ya wal halili mashahida. To duk abin da ka gani shine anal yaqin, to kuma ka ƙara shiga uku. Babu wani taimako, babu wani tausayi, wuta za ka shiga in baka yi abin da yake akan anal yaqin ba, ko haƙul yaqin da ilmul yaqin. Za ga haƙul yaqin ita ce wuta ko aljanna. To mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ku zo a gaya maku addini akan abin da ya kamata kowa da kowa ya yi amfani da shi, ba akan abin da kai baka iya shi ba ma, harshen ba baka ma iya shi ba, ba ka da wani hanya. Ku tuna fa 'yan uwana musulmi, dukiya wadda ke hannun kowa tashi ce asali, amma kuma lalle ne akwai hakkin waɗansu a wurinka. Shin kamar da ce muku, babu wani wanda zai iya maka wani abu in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ka dawo wajen Allah subhanahu wata'ala ka taimake shi. Shin 'yan uwana musulmi, 'yan tsohuwar kasuwa, mun kashi kashi biyu, da mu da muka yi ilimin zamani da ku da ba ku ilimin zamani ba. Kun yi ilimin zamani amma ba ku samu ayyuka ba, ka ko kana aikin nan wahala ce. Shi za ku ce ma Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya faru a yaƙin Badar, anna haza, ina dalili? Ya wannan abu yake Allah? To mu mun nema ne ta ilimi akan rayuwar duniya, ko ba ku nema ba. To amma neman ilimi akan rayuwar tashin kiyama, to ba shakka karkace za ka tambayi wani mutum. Babban kuskuren mu, ba mu da shugabanni wanda suke jagora akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwana musulmi, lokacin sahabbai ba kowa ne bake da ilimi, amma suna da biyayya. Duk abin da Abubakar ya ce ba za su ce a'a ba, duk abin da Umar ya ce ba za su ce a'a ba, duk abin da Usman ya ce, wanda ba su ce a'a ba, ba su ce a'a ba, wanda suka ce a'a sun shiga uku.
Haka ma lokacin Ali ibn Abi Talib da duk wani wanda ya hito akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ji wani shiri akan Peace TV, watakila ba ku ganinta, ana cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala a kowane ra'as na shekara 100 yana hito da wanda zai ba mutane labari akan hujja su dawo su yi koyi da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah har abada ba zai bar ku a cikin baki, cikin wahala ba, amma sai in kun yi imani cewa kun san abin da kuke iyawa da kuma abin da ba ku iyawa. Kuma ya kamata ku san hujjoji yadda za ku san wane ne ya kamata ya zama shugabanku, ba magana ba sai ta ayyuka da littattafai. 'Yan uwana musulmi, cewa as-su'alu qad yasduru min al-sa'il wa huwa a'lamu bil mas'ul anhu min mas'ul li idhar al-anaya bil mas'ul anhu wa tanwihi bi qadrihi wal ilana bi sharfi manzilihi. Wannan ana nufin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Wannan fa'ida ce ta wannan abu. Fa'ida kuma ta biyu ita ce su abin da ya faru wannan cikin hadisi an maida shi ne daga da wannan kuka na mala'iku, ataj'aluna fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Gashi ne sai aka gwada masu. Ai amsa ce aka ba mala'iku. Unzur ila ma hasala minhum min at-tasbih wa taqdis. Tasbih muna yi. Ma sullata alaihim min al-shahawat wa wiswasi wa wisawisi shaitan wa kaifa alaju dhalika dami tasbih da taqdisi. To, 'yan uwana musulmi, jaffal qalam, ba ku da wani dalili. Anna dhikri al-hasila min bani Adam a'la wa ashrafa min dhikri al-halis min al-mala'ikat. Ku ji ga yadda Allah fa koya mu daraja. Zikirin mu ya fi na mala'iku. Li husuli dhikr al-adimin ma'a kathratil shawagil. Ku diba ku gani. Kun shagala, ba ku san komi ba. Shekaru nawa kuna sallah ba akan sunna ta manzon Allah ba, amma aka ku zikiri sai ku dawo gaskiya. Wa wujudu sawarif, canzawa. Wa sudurahu fi alimul gaib, komai na wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi khilafil mala'ika fi dhalika kullihi. Mun bambanta da mala'iku akan wannan abubuwa. Anna fihi anna alladhi ishtamalat alayhi janna min anwa'il khairat wan nar min anwa'il makruhat fawqa ma wasafna bihi. Wa anna ar-ragaba wa talaba min Allah wal mubalagata fi dhalika min asbab al-husul, dhakara hadha kulluhu min fil Fatah. Akwai inda ya ce mu je mu diba mu ƙara gane, mu ƙara samun bayani. Sai aka ce zikirin Allah ta'ala darbani, zikira bil qalbi wa zikira bil lisani. To, 'yan uwana musulmi, wannan sanin wannan ma'ana, sai ku je ku karanta Madarijal Salikin na Imam Al-Jauzi. Shi al-lisan daban ne, kamar yadda muka ce muku masmu'un da matabu'an. To shi addinin Musulunci ya cika karkata.
Wallahi sai ya kada ka in ka ce za ka zama mai girman kai. Ka manta da abin da ke muhimmanci, ka yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta da komai da komai. An ce ko ka da gaskiya babu mira'a. To bisa na 'yan uwana musulmi. To ina so kenan ƙara bayyana muku don saboda 'yan uwana musulmi ku san abin da za ku riƙa yi a masallacinmu da yake yanzu mun samu rajista. Ni ban rayu ba a cikin tsohuwar kasuwa. Ban san abubuwan da ake karantawa ba a lokacin iyayenmu da kakanninmu. Amma na san cewa akwai wata rana mun zo mun sallar magariba. Limami shine kakanmu Alhaji Ala. Ya yi sallar magariba, ban san surorin da ya karanta ba. Amma ya zo da alkyabbashi da rawaninsa. Ana assalamu alaikum sai ya koma gidansa. Sai aka ce mana shi ba ruwan shi. In ya sallan komawa ke gida. Sai lokacin sallar isha'i sai ya dawo. Ban san ko wane ne limami ba kafin wannan lokaci, amma ban yi tsammani ba yanzu a tsohuwar kasuwa akwai wani wanda zai iya ba mu cikakken tarihin irin abin da ake koyawa a wannan masallaci. Idan kuma ba haka ne ba, to uwana musulmi, ba a gadon kuskure. Da manzon Allah ya koya yi gado kuskure. Kuskuren shi ɗaya yi, yana ko ɗan shekara 15 ne lokacin da suke yaƙi da junansu. Ya shiga ciki, ya je yana tattara kibiya. Ya ce wannan abu in ya tuna yana ɓata mashi rai. Ba a shiga cikin kuskure. Gyarawa ake yi. Idan Allah yana son ka zai sa ka ka fahimci addinin nan. In kuma bai son ka ba zai ci ba za ka fahimta ba, kai ka zaɓa ba za ka fahimta ba. To uwana musulmi, insha Allah zan ƙara muku bayani akan duk wani muhimmin hadisi wanda na karanta daga cikin wannan littafi na Musnad Imam Ahmed, hadisai 27,000. Da muku na 8689. Assalamu alaikum.